Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Rahotanni daga jihar Sokoto na cewa 'yan bindiga sun kashe akalla mutane 49 a wata kasuwa a garin Gwaranya na jihar. Wasu ganau sun tabbatar wa manema labarai da wannan labari, inda suka ce lamarin ya afku ne a ranar Lahadi da yamma, a yayin da mutane ke tsaka da cin babbar kasuwar Gwaranyo. Mutanen waɗanda suka buƙaci a sakaye sunayensu saboda dalilai na tsaro sun ce 'yan bindigar sun afka kasuwar ne a yayin da ta cika makil da masu hada-hada daga sassan jihar da ma wasu yankuna. A cewar su, 'yan fashin sun zo ne da misalin ƙarfe 4:30 na yammaci zuwa 5, suka zagaye kasuwar suka kuma buɗe wuta kan mai uwa da wabi ta kowane ɓangare. Ganau ɗin sun ce an ƙidaya gawawwaki 49 a yayin da mutum 17 suka jikkata, kuma tuni aka garzaya da su zuwa asibitin birnin Sokoto. Gawawwakin kuma aka kai su mutuwarin da ke babban asibitin garin na Goronyo. Lai kyauta. A nan kuma 'yan bindiga sun kashe akalla mutum 31 a hare-hare daban-daban da suka kai a faɗin ƙasar nan a makon da ya gabata. Alƙaliman sun nuna cewa sojoji 10 da farar hula 21 ne lamarin ya ritsa da su. Jaridar Premium Times, wacce ta tattara alƙaliman wadda ta samo daga rahotannin kafafen yada labarai, ta ce don haka ta ce alƙaliman ba su shafi hare-haren da ba a bayar da rahotanninsu ba. Sai dai jaridar ta ce an samu ɗan ragi a yawan mutanen da aka kashe idan aka kwatanta da na wancan makon, inda aka kashe akalla mutum 41. Sai dai an samu karuwa a yawan jami'an tsaro da aka kashe. Jaridar Premium Times ta ce mafi yawan hare-haren da aka yi a makon da ya gabata 'yan bindiga ne suka kai su a arewa maso yammacin Najeriya, a yayin da ta ce ba a ruwaito mutuwar mutum ko guda ba sanadiyar ayyukan 'yan bindiga a yankunan kudu maso kudu da kudu maso yammacin ƙasar nan. To dangane da wannan batu, Amurka ta gano yadda mayaƙan Boko Haram ke haɗa kai da 'yan fashin daji da ke kai hare-hare a arewa maso yammacin ƙasar nan wajen satar mutane domin neman kuɗin fansa daga hannun gwamnati da fararen hula, kamar yadda jaridar Wall Street Journal ta ruwaito. Jaridar ta ƙasar Amurka ta ruwaito cewa Amurka ba ta ganin 'yan fashin daji a matsayin barazana a gare ta, amma jami'ai sun jima suna sanya idanu akan kwamandojin 'yan bindiga da yiwuwar alaƙarsu da mayaƙan Boko Haram. Wani rahoto da jaridar ta wallafa a ranar Asabar ya ce Amurka bata wani damu ƙwarai ba da 'yan fashin daji, duk kuwa da cewa jami'an gwamnatin Amurka sun ce sun yi kutse akan wani kiran waya daga wasu da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne da ke arewa maso gabashin ƙasar nan, kuma an ji suna baiwa 'yan bindiga a arewa maso yammacin ƙasar nan shawarwari akan garkuwa da mutane, sannan suna tattaunawa domin da kuma yadda za su tattauna domin karɓar kuɗin fansa. Rahoton ya kuma jaddada kiraye-kirayen da ake yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya ayyana 'yan fashin daji a matsayin 'yan ta'adda, duk kuwa da cewa ba su da wani buri na siyasa ko na addini. Wasu 'yan bindigar kuma sun yi garkuwa da tagwaye mata 'ya'yan wani basarake a jihar Kwara, Oba Samuel Adelodun. A kazalika maharan sun yi awon gaba da masu yi masa hidima su uku, kamar yadda kakakin 'yan sandan jihar ta Kwara, CP Okasanmi Ajayi, ya tabbatar. An bayyana waɗanda aka sace ɗin a matsayin direban sarkin da mai tsaron lafiyarsa da kuma 'yar aikin gidan. A cewar kakakin rundunar 'yan sandan, mutanen suna kan hanyarsu ne ta zuwa Obbo Ayegunle daga Osi kafin su ci karo da 'yan bindigar. Nan kuma ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta shigar da gwamnatin tarayya ƙara, inda ta buƙaci kotu da ta dakatar da yunkurinta na bibiyar sakonnin al'ummar ƙasar nan a shafukan sada zumunta irin su WhatsApp. Ƙungiyar ta ce matakin warewa hukumomin tsaro wani kaso na kasafin kuɗi domin satar karanta sakonnin 'yan Najeriya abu ne da ya saba wa tsarin mulkin ƙasar nan, wanda ya ba su damar samun kariyar bayanansu da kuma 'yancin faɗar albarkacin baki. Ba dai wannan ne karo na farko da masu fafutuka a Najeriya, ciki ko har da Serap, ke takun saƙa da hukumomi akan abin da ya shafi 'yancin faɗar albarkacin bakin ba. Sai dai zargin satar karanta sakonnin 'yan Najeriya A shafukan sada zumunta a ganin SERAP wuce gona da iri ne. Haka kuma ya sanya ƙungiyar maka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a kotu bisa zarginsa da ware biliyoyin nairori ga hukumomin tsaro domin mallakar wata manhaja da za ta ba su damar sanin wainar da 'yan Najeriya ke toyawa a shafukan sada zumunta irin su WhatsApp. Yanzu kuma sai fagen siyasa, inda babbar jam'iyyar adawa a Najeriya PDP ta gudanar da tarukan zaɓen shugabanninta a wasu jihohin ƙasar nan da suka hada da Adamawa da Oyo da Kwara a ƙarshen makon nan. Wato a ƙarshen makon da ya gabata, sai dai zaɓen ya bar baya da ƙura ganin yadda rikici ya ɓarke a tsakanin mambobinta. Ko da dai an gudanar da taron cikin lumana a Adamawa da Kwara, amma ba a wanye lafiya a jihar Oyo ba, inda 'yan jagaliya suka kaddamar da hari akan wani jigo a jam'iyyar ta PDP mai suna Omolaji Alawo. Mr. Alawo mai shekaru 70 da ɗoriya shine shugaban ƙaramar hukumar Arewa maso gabashin Badin, a yayin da 'yan dabar siyasa suka kai masa hari a daidai ƙofar shiga filin taron. A jihar Legas ma rahotanni sun tabbatar da cewa an soke gudanar da irin wannan taro sakamakon tashin hankalin da ya barke a gurin taron wanda ya gudana a dandalin Tafawa Balewa da ke tsibirin birnin Legas. Ana gab da fara zaɓen ne dai wani gungu na 'yan dabar siyasa suka yi diran mikiya akan jama'a tare da tarwatsa taron, lamarin da ya sa ala tilas aka jingine zaɓen. Ko da yake jam'iyyar PDP a Legas ta bakin sakatarenta mai barin gado Taofik Gani ta zargi APC da shirya mata maƙarƙashiya ta hanyar turo waɗannan matasa da suka wargaza mata sha'ani. To ita ma APC ɗin a bisa dukkanin alamu ana iya cewa rikicin cikin gida na ci gaba da tasiri a jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Ganin yadda aka gudanar da tarurruka mabambanta a wasu jihohin ƙasar nan domin zaɓen shugabannin da za su jagorance ta a matakin jihohi. A jihar Kano rahotanni sun ce ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau da magoya bayansa sun zaɓi Alhaji Ahmadu Haruna Zago a taron da suka gudanar, a yayin da ɓangaren Gwamna Abdullahi Umar Ganduje da Kabiru Gaya ke gudanar da nasu taron, inda ake sa ran zaɓen Abdullahi Abbas, wato inda suka zaɓi Abdullahi Abbas a matsayin shugaba. A jihar Legas barakar ta fito fili inda wani ɓangare na jam'iyyar ya gudanar da taronsa a Agege, inda ya bayyana Honorable Sunday Ajayi a matsayin shugaba, a yayin da ɓangaren Bola Ahmed Tinubu ya amince da jagorancin Honorable Cornelius Ojelabi. A jihar Ogun an ce wasu 'yan bindiga sun kai hari akan masu gudanar da taron jam'iyyar, inda a can ma ake da bangarori biyu tsakanin masu goyon bayan gwamna Dapo Abiodun da kuma masu goyon bayan tsohon gwamna Ibikunle Amosun. A jihar Nasarawa jam'iyyar ta amince da sasantawa a tsakanin ƙananan hukumomin jihar domin raba makamai ta tsakanin ɓangarorin, wato domin raba makamai a tsakanin ɓangarorin. A jihar Borno an ga gwamna Babagana Umara Zulum da waɗanda ya gada Kashim Shettima da Ali Modu Sheriff na halartar taron jam'iyyar wanda ya gudana a cikin kwanciyar hankali. To har yanzu muna Kano, inda aka buƙaci ƙungiyoyi masu zaman kansu da kada su bari 'yan siyasa su yi amfani da su wajen cimma muradan ƙashin kansu. Wata ƙungiyar matasa mai rajin yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya mai suna National Youth Movement Against Corruption and Social Injustice a Turance ita ce ta yi wannan kira a Kano a yayin wani taron manema labarai. A cewar shugaban ƙungiyar Comrade Sanusi Musa Ja'afar, an shirya taron ne domin yin martani ga ƙorafin da wata ƙungiyar matasan arewacin ƙasar nan mai suna Northern Youth Council of Nigeria ta aike wa hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, tana zargin sanata mai wakiltar Kano ta Arewa Barau Jibrin da yin almundahana, wanda daga bisani ta dawo ta janye wannan ƙorafi tare da neman gafara. Comrade Sanusi Musa ya yi gargaɗin cewa matuƙar ƙungiyoyi masu zaman kansu suka bari 'yan siyasa na amfani da su wajen biyan buƙatunsu, to hakan zai zubar da mutunci da kimar da suke da shi.
Kamar yadda wasu 'yan siyasa ko abokan siyasa ko abokan hamayya na siyasa na mai girma Sanata Barau I. Jibrin Maliya, sanatan da yake wakiltar Kano ta Arewa a Majalisar Tarayya ta ƙasa. Dalili kuwa shine akwai ƙorafe-ƙorafe da dama ko ƙorafi da wata ƙungiya mai suna Northern Youth Council of Nigeria suka shigar a ranar 7 ga watan Oktoba.
Akan ko suke ƙalubalantar shi Sanata Barau I Jibrin Maliya, wanda wannan ƙalubalanta tashi da suke yi, daga baya sun gano cewa information ɗin da aka samar musu da shi ko labaran da aka samar musu da shi labarai ne na ƙanzan kurege, labarai ne na ƙarya, labarai ne na ƙoƙarin cimma muradin kai, ba labari ne da zai amfanar da su ya amfanar da al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya ba, illa labari ne da zai amfanar da wasu tsirarin mutane domin cimma buƙatar kansu ta siyasa. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muke gudanar da wannan press conference. Duk da alhamdulillahi, a bayan sun gano cewar wannan abu da suka yi, information da aka ba su bai wadatar ba, ba kuma gaskiya ba ne ba, a ranar 11 ga watan dai Oktoba ɗin, kaga 'yan kwanaki 4 kenan ko ƙasa da haka, suka zo suka janye wannan tuhuma da suka tura hukuma ta EFCC a kan Sanata Barau I Jibrin Maliya, wanda bayan sun janye kuma suka yi abin da ya kamata ta hanyar ba shi haƙuri na zahiri da kuma na baɗini, ba don komai ba domin ci gaba da tabbatar da mutuncinsa da al'ummar ƙasa Najeriya suke kallo, musamman mutanen da yake wakilta a majalisar dattijai ta ƙasa.
Jakadan Najeriya na musamman a yankin tafkin Chadi, Ambasada Babagana Kingibe, ya ce ana iya tattauna makomar ƙasar nan sakamakon ɓarakar da ake samu daga yankuna daban-daban waɗanda ke buƙatar sake fasalin yadda ake tafiyar da ita. Ambasada Kingibe, wanda ke jawabi wajen bikin karrama shi da aka yi a birnin Lagos, ya ce ko da tsakanin mata da miji akan tattauna yadda zamantakewa ke tafiya, saboda haka babu dalilin da za a ce ba za a iya tattauna makomar haɗin kan Najeriya ba. Sai dai tsohon sakataren gwamnatin tarayyar ya shaida masu buƙatar raba Najeriya cewa babu yadda za a iya tsaga ƙasar nan yadda masu fafutukar raba ta suke buƙata, ko da kuwa an karkasa ta. Kingibe ya bayyana cewa a Najeriya aka haife shi kuma a ƙasar ya girma, kana shi da mutanen da suka rayu da shi na ci gaba da amincewa da ɗorewarta a matsayin ƙasa guda. Jakadan ya ce ya san akwai wasu daga cikin abokan tafiyarsa da suke ganin bai dace a tattauna makomar ƙasar nan ba, inda yake cewa hakan ba daidai ba ne, domin ko da auren mace da miji ne akan tattauna a kai idan buƙatar hakan ta taso domin gyara yadda ake tafiya. Kingibe ya ce duk sa'ilin da wani ɓangare ya bayyana cewar baya buƙatar ci gaba da zaman da ake, sai a taimaka masa wajen fahimtar da shi mahimmancin zamantakewar da kuma illar rabuwar domin ba shi damar yin nazari a kai. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya NRC ta sanar da cewa za ta rage yawan zirga-zirgar jirage a tsakanin Abuja da Kaduna tun daga ranar 19 ya zuwa ranar 20 ga watan Oktoban da muke ciki. Shugaban hukumar Fidet Okhiria ya sanar da cewa za a yi hakan ne domin gudanar da gyare-gyare. Ya bayyana cewa a maimakon zirga-zirga sau 10 a rana, za a yi guda huɗu ne kawai a ranar 19 ga watan Oktoba da 20, wato a ranar 19 da 20 ga watan Oktoba. Ya kara da cewa a ranar 21 ga Oktoba kuwa za a yi tafiya takwas ne. Sanarwar tasa ta ce za a koma aiki yadda aka saba a ranar Juma'a 22 ga watan Oktoba. To nan shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran. Sai dai kan sannan za ku ji cewa matsin tattalin arzikin ƙasa ne ke sanya matasa tserewa daga Najeriya. A cewar Kingsley Moghalu, tsohon mataimakin gwamnan babban bankin Najeriya. Wannan a ɓangaren kasuwanci za ku ji shi. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni.
Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora. Inda jihar Legas ke shirye-shiryen buɗe kasuwar baje koli na shekarar 2021 wacce za a yi a karo na 35. Za a buɗe ƙofofin kasuwar ne a dandalin Tafawa Balewa da ke jihar tun daga ranar 5 zuwa ranar 14 ga watan Nuwamba mai kamawa. Cibiyar kasuwanci ta jihar Legas ta ce 'yan kasuwa kusan 1,500 daga ƙasashe 16 ne za su baje hajojinsu ga masu ziyara da aka yi kiyasin yawansu za su kai mutum 200,000. Hukumomin jihar Legas sun ɗora kasuwar baje kolin a ma'aunin kasuwa mafi girma a Najeriya, yammaci da kuma tsakiyar nahiyar Afirka da ake buɗewa. Daga cikin kayayyakin da za a baje kasuwar akwai kayayyakin da ake ƙerawa, masu ayyukan hannu da masu zane-zane a wani mataki na bunƙasa harkokin kasuwanci a tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka. Tsohon mataimakin gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2019, Mr. Kingsley Moghalu ya alaƙanta yawan barin ƙasar nan da matasa ke yi a halin yanzu ga matsin tattalin arziki da rashin kyawun yanayin rayuwa. Kingsley Moghalu ya bayyana cewa baya ganin laifin matasan Najeriya da ke barin ƙasar nan domin zuwa wasu ƙasashen duniya da suka ci gaba domin sama kawunansu ci gaba da ta rayuwa. A yayin da yake magana a wani shirin tattaunawa mai taken The Chat na gidan talabijin na Channels a ranar Lahadi, Moghalu ya jaddada cewa halin da tattalin arzikin ƙasar nan ke ciki abin takaici ne, kuma hakan yake karyawa matasa gwiwa wajen ci gaba da jure yanayin da ba sa ganin mafita a kai. A cewar Moghalu, ya kamata gwamnatoci a dukkan matakai su ɓullo da sabbin dabaru na ɗaukar matakan da suka dace domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan. To daga ƙetare kuma, sakamakon zaɓe na wucin gadi da ke fitowa daga ƙasar Cape Verde na nuna cewa babban ɗan takarar ɓangaren hamayya Jose Maria Neves shine ya yi nasara a zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasar. 'Yan takara bakwai ne ke neman maye gurbin shugaba Jorge Carlos Fonseca, wanda ba zai iya yin sama da wa'adi biyu ba. Mr. Neves ya samu kaso 51 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada, idan aka kwatanta da kaso 43 cikin 100 na ɗan takarar jam'iyya mai mulki Carlos Veiga. Idan aka tabbatar da sakamakon, hakan zai tabbatar da nasarar Mr. Neves ba tare da zuwa zagaye na biyu na zaɓen ba. Mr. Veiga ya amince da faɗuwa a zaɓen a talabijin kuma ya taya Mr. Neves murna, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya ruwaito. Ƙungiyoyi daban-daban da sojoji da hukumar kare afkuwar haɗura da bala'o'i ta India na ci gaba da aikin ceton waɗanda suka tsira daga mummunar ambaliyar ruwa da jihar Kerala ta fuskanta, wato suna ci gaba da ceton waɗanda suka tsira daga mummunar ambaliyar ruwa da jihar Kerala ta fuskanta a 'yan kwanakin nan. Sai dai aikin na fuskantar cikas. Koguna sun tumbatsa a yayin da nan gaba kaɗan ake sa ran za a buɗe madatsun ruwan jihar. Hukumomi sun ce ɗaruruwan iyalai daga yankuna matalauta aka kwashe zuwa tudun mun tsira. Ruwan saman da aka kwashe kwanaki ana shatatawa ya haddasa ambaliya wacce ta yi sanadin mutuwar sama da mutane 26, ciki kuwa har da yara ƙanana, a yayin da ake hasashen adadin mamatan ka iya fin hakan. Daga fagen wasanni kuma, Real Madrid da gwamnatin jihar Rivers sun rattaba hannu akan wata yarjejeniyar haɗin kai domin inganta wasanni a tsakanin yara da matasa a kwalejin Real Madrid a birnin Fatakwal. A cewar wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Kelvin Ebere, mataimaki na musamman akan harkokin yada labarai ga gwamnan jihar Rivers. Sanyan hannun ya gudana ne a ƙarshen makon nan a ɗakin taro na Real Madrid Sports City da ke birnin Madrid na ƙasar Spaniya. Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike a madadin gwamnatin jihar Rivers da Mr. Eric Sanchez, mataimakin shugaban zartaswa na gidauniyar Real Madrid, da Mr. Jihad Sa'adi, shugaban Interact Sport ne suka rattaba hannu akan yarjejeniyar. Barcelona ta yi nasarar doke Valencia da ci 3-1 a wasan da suka fafata a gasar La Liga a Camp Nou a ranar Lahadi.
Ansu Fati shi ne ya farke Barcelona ƙwallon da aka fara zira mata, kuma ta farko da matashin ɗan wasan ya ci a La Liga tun bayan kusan shekara guda da ya yi yana jinya. Valencia ta fara jefa ƙwallo mintuna 5 da fara wasa ta hannun Jose Gaya, amma Fati ya farke kafin kuma Barcelona ta ci ta biyu ta hannun Memphis Depay a bugun fenalti, sannan Philippe Coutinho, wanda ya shiga karawar daga baya, ya ƙara ta uku kuma ta farko tun bayan watanni 11. Da wannan sakamako Barcelona ta koma ta bakwai a kan teburin La Liga da tazarar maki 2 tsakaninta da Real Madrid ta biyu da tazarar maki 5 a tsakaninta da Real Sociedad wacce ke jan ragama a kan teburi. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.